الدراسات التعليم العربية، darussan koyon harshen Larabci tare da Abdullahi Ashwa.
Marhaban ila hadha al-barnamij li ta'lim al-lughati al-arabiyya. Barkanmu da zuwa wannan shiri na koyon harshen Larabci. Taken darasin namu na yau shine al-fi'lu wad-dama'iru, al-fi'lu wad-dama'ir, ma'ana fi'ili da kuma lamirai. Kamar yadda muka kawo muku shirin da ya gabata, mun kawo muku ne akan fi'ili mai gudana, aikin da ake yin sa daidai lokacin. A yau kuma insha Allahu za mu kawo muku aiki wanda ya gabata ya wuce, wanda ake kira da fi'lul madi. Fi'lul madi, aiki wanda ya wuce. Ga misalai nan da muka kawo na yanayin yadda fi'lul madi kan ginu. Gashi nan mun nuna a sigar mutum mai magana da jam'insa, sigar waɗanda ake magana da su da kuma sigar waɗanda ake ba da labari a kansu. Muna da misali da kalmomi guda biyu, kalmar fa'ala da kalmar zahaba. Mu fara da ta farko, aka ce fa'ala, gashi nan idan mutum zai ce na aikata, zai ce fa'altu. Fa'altu, me aka ƙara? Mun ƙara ta'un a ƙarshe, sannan kuma ta'un ɗin bi dhamma, fa'altu. Sai idan kuma za mu ce mun aikata, muna aikata muna cewa naf'alu ne, to amma mun aikata za mu ce fa'alna. Fa'alna, mun aikata, za mu ƙara nunun bil fatha da maddar alif a ƙarshen kalmar ya da fa'alna a matsayin mun aikata. Sai na gaba, fa'alta. Fa'alta, fa'alta yana nufin ka aikata, ka aikata. Jam'insa kuma shine fa'altum. Fa'altum ma'ana kun aikata. Na gaba, fa'ala shine ainihin tsurar kalmar, ba a ƙara mata komai sai dai mutum ya lura da yadda ake seta wasilan da suke tare da ita. Fa'ala yana nufin ya aikata, namiji kenan. Mace kuma za a ce fa'alat. Fa'alat zai zama fa'alat, ta aikata. Fa'alat, ta aikata. Lamirin namijin ne za a ƙara ta'un bisukun. Sai kuma jam'in sun aikata zama fa'alu. Fa'alu, sun aikata. Fa'alu, sun aikata. Idan muka lura za mu ga yanda ake sa abin shine ni mai magana na sa ta'un ne mai dhamma tu a ƙarshen kalmar, mu kuma a sa na a ƙarshen kalma, sannan kai a sa ta a ƙarshen kalma, ku a sa tum. Shi kuma mutum ɗaya wanda yake yi ba a ƙara komai, sannan mace da take aikata za a sa ta'un bi sukun a ƙarshen kalmar ainihin namijin da ke aikata ta, kamar fa'ala da fa'alat. Sannan fa'alu kuma za a ƙara, za a sa lamun ɗin dhamma ne harafin ƙarshen, sannan a ƙara wawun, sai wannan da take harafi ne mai kurman baƙi da yake ƙara ƙarfin madda. To, nan ga wata kalma nan ta gaba, zahabtu. Zahabtu, zahabtu yana nufin na tafi, na je. Sai aka ce zahabna, ma'ana mun tafi, mun je. Zahabta, ka tafi ko ka je. Zahabtum, kun tafi. Sai na gaba, lamirin wanda ake ba da labari a kansu shine gashi nan kamar yadda muke gani, aka ce zahaba, ya tafi, namiji kenan. Zahabat, ta tafi. Zahabu, sun tafi. Wannan shine misalin. Yanzu kamar idan muka samu wata kalmar daban, kamar kalmar qala, ya faɗa, za mu ce qultu, qulna, qulta, qultum, qala, qalat da kuma qalu. To duk wata kalma idan mun lura da yadda ake gina waɗannan yayin da muka zo sarrafa ta a cikin sa da muke magana da Larabci, za mu fahimci yadda za mu ke gina su, ko kuma da an faɗa mana za mu ke gane me ake nufi ta hanyar la'akari da irin waɗannan Bambance bambance. To wannan kenan, nan ya kama ƙarshen wannan darasi. Muna fata za a ci gaba da kalla, ana maimaita kallo saboda ƙarin fahimta. Muna maraba da duk wasu bayanai da tambayoyi. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Ashwar 360 TV. Mun gode.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.